السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه، والصلاة والسلام على رسول الله. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka a wannan rana ta Laraba, wadda ta yi daidai da 14 ga watan Zulqa'ada, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1445, domin ci gaba da karatun littafin Riyadus Salihin na babban malami Imamun Nawawi. In ba ku manta ba, shekaran jiya mun aje babin da yake magana akan halaccin maganar marar lahiya cewa ni ina cikin rashin lahiya. Ina ganin nan mun ka aje ko? Babu jawazi qaulil marid ana waj'un. Hadisin harko da ya kawo muna ya ce an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, daga sahabin manzon Allah Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare yadda da dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud ya ce da haltu ala nabi sallallahu alaihi wa sallam wa huwa yu'aku, na shiga wurin manzon Allah, ko da ni shiga annabi yana masassara. Ku diba shugaban halittun harko da na ƙarshe. Wa masastuhu, sai ni shahi jiki nai. Abdullahi dan Mas'ud ya ce sai ni shahi jikin manzon Allah. Fa qultu, sai ni ce innaka latu'aku wa akan shadidan, manzon Allah, hadda kai kana irin wannan masassara, masassara mai tsanani? Fa qala ajal, sai manzon Allah ya ce haka ne, inni au aku kama yu aku rajulani minkum, ina masassara ne kamar masassaran mutum biyu daga cikin ku. A me wannan hadisin yake son ya nuna ma? Na farko dai an tambayi manzon Allah, kai ma kana masassara haka? Yace eh. Sai manzon Allah ya ƙara da bayani, ina masassara a matsayin masassara guda biyu. Kuna fahimta? To cikin wani hadisi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana, ya ce ashaddul bala al anbiya, waɗanda an kafi tsananin jarabta su ne annabawa. To me yasa manzon Allah yake masassaran mutum biyu? Saboda ladar tariɓanya. Duk sanda ka samu rashin lahiya ana baka lada akan wannan jarabawa, to shi annabi sai a yi mai dobul na irin yadda ku kuke samun rashin lahiyoyi. Hadisi ne muttafaqun alai. Wa an Sa'ad bin Abi Waqas radiyallahu anhu qala, sahabin manzon Allah Sa'ad bin Abi Waqas, Allah ya ƙara yadda da Sa'ad, ya ce ja'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya'uduni, manzon Allah ya zo min don ya duba ni. Sa'ad bin Abi Waqas baya da lahiya, annabi ya tashi da kai ne don ya dubi sahabi ne Sa'ad bin Abi Waqas min waje ishtadda bi, saboda wata rashin lahiya da ta yi tsanani garan Sa'ad bin Abi Waqas, rashin lahiya ta kai shi ƙasa. Manzon Allah ya ga bai gane ba kwana biyu, sai manzon Allah ya tashi da kai ne ya zo ya duba shi, a gwada ma makarimul akhlaq na manzon Allah. Don haka ana son ka kula da mutanen da kake mu'amala da su, ko da yaron gidanka ne. Wata rana ka ga baka gan shi ba, ka tambaya me ke faruwa, an ka ce bai da lahiya, ba aikawa za kai ba, tahiya za kai, don ga wanda ya fi kowa daraja yana zuwa diba sahabbai ne. Fa qultu, lokacin da manzon Allah ya zo wurin Sa'ad bin Abi Waqas diba shi, rashin lahiya ta yi nisa, Sa'ad ya ce sai ni ce balaga bi matara wa ana zu malin, annabi rashin lahiya ta kai matuƙa gare ni kamar yadda kake gani, kaga na yi nisa, wa ana zu malin, amma manzo Allah ina da kuɗi, akwai kaya, wala yarusuni illa ibnati, babu wanda yake gado na sai yar diyata da ƙwara guda, diya guda garan mace ita ɗaya ke gado na. Manzo Allah ina da ma'ana yana yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ishara, annabi gashi na yi nisa, yar diya guda ta. To kun ga ya ce wa zakaral hadis, ya ambaci hadisi. Kun ga cikin hadisin tambayar manzo Allah ya afa tasaddaqu bi mali, manzo Allah ina iya kwashi dukiyata duk duka in sadaka da ita? Annabi ya ce a'a. Sai ya ce manzo Allah fa nisfu, in raba biyu in basuwa? Annabi ya ce a'a. Ya ce as-sulusu, in ba da ɗaya bisa uku, in raba dukiyata kashi uku in ba da ɗaya bisa uku. Sai manzo Allah ya ce as-sulusu was-sulusu kasirun, sulusi kai sulusi ko yana da yawa. To mi manzo Allah ka nuhi da sulusi ko yana da yawa? Sai an ka samu adadi da yawa na malamai sun ka ce tabbatar da shi ne manzon Allah, dan duk sauran da ba a yi annabi ya ce a'a, amma da ya ce sulusi, sulusi ko yana da yawa, ma'ana ai ko sulusi ka ba su kai abin da ya dace, ka ba da kaya masu yawa. Kuna fahimta? Wasu sun ka ce kai a jiɗo daga sulusi, don haka za mu diba in mamaci zai mutu ya bar wasiya, in abin nan bai wuce sulusi ba za a tabbatar, amma in ya wuce sulusi ba za a tabbatar ba, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wa Sa'ad bin Abi Waqas. Da wannan ashe aka fahimtar, don kaga baka da lahiya kayan nisa ba ka kwashi ɗan kayan ka karabi, a kayan magadana. Na sha karanta muku dogon hadisi da annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya mai tambaya, ya ce wace irin sadaka ta girman lada? Annabi ya ce anta saddaqa wa anta sahihun shahihun tahashal faqra wa ta'ammalul gina wa la tumhil hatta idza balagatil hulqum. Anta saddaka, kai sadaka, wa anta sahihun, kana lahiya lau, shahihun, kana kwaɗan kuɗi yanzu da kake jin zaƙin suga, kana jin wato ɗanɗano na gishiri sadda kake lahiya lau, ba sadda ka tashi aiki ba. Wa anta sahihun shahihun, kana kwaɗan kuɗin, Takhshal faqr, sadda kake tsoron talauci, sadda kana gudun a ce komi ya ƙare. Wa ta'ammalul gina, kana gurin wadata. Annabi ya ce wala tumhil, kakka yi jinkiri, ka ki ba da taimako, ka ƙi yin komi, hatta iza balagatil hulqum, sai rayuwa ta kawo ga makogaro, sai ka ɗora faɗin a ba wani kaza, a ba wani kaza. Annabi ya ce wa qad kana li fulan, dukiyar dama ta zama ta suwa ne. Don haka in kana kwanci bisa gadon asibiti kana ja ɗauki dukiyar nan ta kai masallacin Ahmadu Bello, sai mu ce kai hakka magada sharri, za mu diba abin da kace a kawo masallacin nan ya wuce sulusi, eh to ba za a zartar ba. Kuna fahimta? Don haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam yanzu ga Sa'ad bin Abi Waqas ya faɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce kada balaga bi matara, kada balaga bi matara, abin da kake wato ciwo ya kai matuƙa gare ni abin da kake gani. Me ya shahida cikin hadisin? Ashe mara lahiya na iya ce ma wani abin ga yayi min tsanani, wuri kaza yana yi min ciwo, ba raki ba ne, ba kai ƙarar Allah ba ne, kana iya faɗan abu kaza yana yi ma ciwo. Kuna fahimta? Wa anil Qasim bin Muhammad qala, daga Qasim bin Muhammad bin Abubakar As-Siddiq al-Akbar, jikan shugaban masu imani na duniya, yake cewa qalat Aisha, yar gaban goshin manzon Allah Aisha ta ce, ni Aisha ta ce wa ra'asa. Wata rana ana zaune Aisha sai ta faɗa wa manzon Allah ta ce kaina yana ciwo, shine wa ra'asa, kai wai wai ni kaina. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ce bal ana wa ra'asa, ke ai ba ke kan kika ciwo ba, ni kaina ka ciwo. To me ake so a nuna ma nan? Yanzu na farko dai ashe kenan ya halatta mara lahiya ya ce kai wai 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 abu kaza na yi min raɗaɗi. Baka cewa to Allah haka kawo ƙara, ba kawo ƙara Allah na ba, don ga Aisha ta faɗi haka, annabi ya tabbatar da ita. Annabi ya ce ai ba ke kan kika ciwo ba, ni kai naka ciwo. Kuna fahimta? Ashe wannan yana nuna ma mi? Wannan yana nuna ma akwai balaga a cikin maganar. Malamai suka ce lokacin da ka ce jiya da kyan gasahi, sai wani ya ce ni ko sai da an ka sami likafani sannan nin motsa, sai ka ji kai ka warke. Kuna fahimta? Wato in kana cikin matsala ka ji wani cikin irinta, sai ka ji abin ya ɗan yi ma dama. In ka ce wani kwana na uku ban riƙa ko sisi ba, wani ce oi tun ba rarrabe na da in riƙa ₦100, sai ka ji cewa to yanzu kai wani Alhaji kake. Kuna fahimta? Don haka sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bal wa ana wa ra'asa, ke ai ba ke ba, ni ka cewa kaina na tsananin ciwo. Wa zakara alhadis, ya ambaci hadisi, rawahul Buhari. Buhari ya ruwaito hadisin, dogon hadisi ne wanda har annabi yake yi mata bushara, yake cewa mi addaki in har ke mutu kafin ni in yi miki wanka, in yi miki sallah, in turbuɗe ki kakkat kenan. Kuna fahimta? Ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kun ga yadda yake mu'amala da matan shi. To don Allah haka kake kai Ahlus sunna wal jama'a? Ko in ka zo ta ce ma wallahi kai naka ce to ina ruwana kan kika ciwo shi yadda me, a wallahi ba Ahlus sunnan ƙwarai hake ba. Kamata in matarka ta nuna damuwa, kai ma ka nuna damuwar ta damuwar ka ne. Ita ma matar haka ake so, lokacin da miji yake cikin damuwa ta nuna tana cikin damuwa, saboda ana son a samu mu'ashara da Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Mu ɗauki misali, mijinki ya dawo, kaya na ya odo kaya, custom sun tare sun amshe, ko kaya sun taho an yi hasara, ya taho yana juyayi, ke ko kina kyalkatar dariya. To Allah akwai matsala ko ba matsala? To kun ga ana son ya zama da kai da ita kuna da kyaukyawar fahimta. In tana cikin damuwa, kai ma ka nuna ka shiga damuwar. In tana cikin damuwa, ka nuna ka shiga, kai ma in ka shiga ta nuna ta shiga. Haka annabi ke mu'amalantar mata ne. Mala ce babu talqinil muhtadiri la ilaha illallah, babin da yake magana akan laƙanama wanda yayi nisa, shine al muhtadir huna, ma'ana wanda ya kawo gadda mutuwa, to a laƙana mai la ilaha illallah. Mutunna kana jinyar mutum ko ka zo asibiti kaga wani, to alama ta nuna tahiya zai yi, saboda ga wasu ƙara'in nan sun bayyana, to sai ka laƙana mai la ilaha illallah. An Mu'az radiyallahu anhu qala, daga Mu'az dan Jabalin, Allah ya ƙara yadda da Mu'az, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mai gidanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa, ya ce man kana akhira kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ya zama ƙarshen magana ce la ilaha illallah dakhala aljanna, zai shiga aljanna. Ya ku al'umma, kalimar la ilaha illallah ita ce kalima ta ƙarshe a wurin kima, ita ce kalima ta ƙarshe a wurin daraja. In ba ku manta ba, babban manzon Allah Abu Talib yana cikin magagi na mutuwa, ga manya-manyan kafirai irin su Utuba, su Shaiba, su Mugira wa amsalihim min kuffari Quraish sun zo sun kewaye shi suna duba shi, sai manzon Allah ya zo. Manzon Allah ya ce ya am qul la ilaha illallah, kai ka ce la ilaha illallah, wannan kalima uhajju laka biha inda Allah, in yi hujja da ita gare ka a wurin Allah. Waɗe ɗai la ilaha illallah, bari da sauran aiki. Ya tadda kai ya dibi manzon Allah ya ce ya Muhammad, na sa addinin ka addinin gaskiya ne.
Ba don ka in bar abin kunya a ce raki yasa ni bi ka ba, da na bi ka, amma ka yi hankuri. Don shi Allah ka cewa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. To wani na iya cewa a to ai babu soyayya tsakanin mumini da kafiri. To kuma gashi Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta. Ga Allah na cewa la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hadda Allah wa rasul. Ya za a yi to a samu wannan? Za a ce a'a, baka fahimci siyakin Alqur'ani ba. Da Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta, kai baka shiryar da wanda kake so. Ai innaka la tahdi man ahbabta hidayatuhu, kai baka shiryar da wanda kake son shiriwa te, walakin Allah ya hadi man yasha, Allah yake shiryar da wanda ya so. Ma'ana annabi yana son shiriya tawa ta Abu Dalibi, amma Allah bai kaddare shi da shiriya ba. Haka manzo Allah yayi hankuri, haka Allah ya ga dama. Kuna fahimta? Don shi annabi sallallahu alaihi wasallam hidayatul irshad an ka bashi. Don shi Allah ka ta wa innaka latahdi ila siratil mustaqim. Lalle kai ɗin nan annabi Muhammad kana shirya suwa zuwa ga hanya daidaitacciya, shine zaka zo ka yi bayani ga gaskiya kawan mutum ya lalaba. Sai dai wanda Allah bai nuha da shiriya ba sai ya rufe zuciya ce ba zai karɓa ba. Don haka annabi ya sha wahala cikin yan uwa ne, yayi da'awa, yayi da'awa, a ƙaryata shi. Ka san akwai matsala ya zan a fara ƙaryata ka gida. To irin wannan manzo Allah ya fuskanta. Da ƙarshe Allah ya gwadi mu'ujiza ta Alƙur'ani, yadda addinin musulunci ya karɓi cikin takaitaccen lokaci. Wannan kuma falala ce da wurin Allah. Don haka dai wato duk wanda ba kalima ce ta zama ƙarshen kalima ce la ilaha illallah zai shiga aljanna. Abu Dawud ya rawaito hadisin da Hakim, kuma ya ce sahihul isnad, isnadi ne ingantacce na. Abin da ya kamata ku sani ya ku bayin Allah, in an ka ce hadisi ya tabbata daga manzo Allah, to bai karɓa kowane irin abu, kawai sami'ina wa ada'ana. Amma ka ce bai kama hankalinka ba, ko to kai hankali gare ka in ana maganar manzo Allah? Ai da manzo Allah ya yi magana kawai ka sallama mai, Allah haka ya ga dama, haka ya hukunta. Amma a ce manzo Allah ya ce kaza, ka ce kai kana, to kai kana ganin me? Kai da an makaho? Ai babu mai gani sai manzon Allah. Don haka ya ku al'umma, da an ce manzon Allah ya ce, kakka ma tsaya wani lalabe lalabe. Wallahi in ka ji mutum na lalabe lalabe, to akwai wani abu cikin zuciya te. Abinda ake so kawai manzon Allah ya ce eh, to shikenan ka miƙa wuya ka sallama. Kuna fahimta? Allah ya ji kan Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, Imamu Ahmad bin Hanbal. Haka yake magana, yake cewa mu mun yi imani da Allah da abin da zo da wurin manzon Allah bisa ga nuhin manzon sallallahu alaihi wasallam. Kuna fahimta? Ma'ana duk abin da Allah ya aiko da wurin manzon Allah, to wada duk manzon Allah ka nuhi haka muka nuhi. Maganan mu ce to mu dai ba mu ga, to baka gane ba, manzon Allah ya ce kaza, ko ka gane ko baka gane ba, karɓa dai. Ina fatar kun fahimta. Babu ma yaquluhu ba'd taqmilil mayyit. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, daga sahabin manzo Allah Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare yadda da shi. Abu Sa'id al-Khudri ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laqinu mautakum la ilaha illallah. Ku laqana ma waɗanda alamun mutuwa ya bayyana gare su la ilaha illallah, don ba matacce aka nuhi ba. Kuna fahimta? Ah, to wanda ya mutu aka laqana ma kalima nan, wanda yayi nisa yayi kusan mutuwa, Annabi ya ce laqinu, fi'lu amrin na, laqinu mautakum la ilaha illallah. Ku yi ma matan ku talqin kalmar shahada. Don haka zaka ce wani ce la ilaha illallah, duk da wata mazhaba ta ce ba a cewa, magana su ba a kuwaiwaya ta, ta manzon Allah aka kallo. Me yasa sun ka ce ba a cewa? Sun ka ce sadda mutum yake cikin magagin mutuwa, in ka ce ce la ilaha illallah, yana iya cewa ban cewa. In ya ce ban cewa, ya kafirce mata. To wannan falsafa ta hankali na, in manzon Allah na magana baka auna ta da hankalinka. Manzon Allah da ya haɗi ba a ko tsayawa awon komi, abin da ɗaya aka son a sani ta tabbata daga bakin manzon Allah. Don haka ko asibiti ganin wani ya fara miƙe-miƙe yana shure-shure, bawa Allah ce la ilaha illallah, bawa Allah ce la ilaha illallah. In Allah ya kaddare shi da rabauta da wannan falala, da ya faɗe ta, wallahi ya riga ya sha. Laqinu mautakum la ilaha illallah, ku laqana ma matattunku la ilaha illallah. To amma fa ƙarƙashin wannan ya kamata ku sani, mu ɗauki misali yanzu ga mamaci ya zo mutuwa, sai kan laƙana mai la ilaha illallah, sai ya karɓa, ya ce la ilaha illallah. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah, man kana akhira kalamuhu la ilaha illallah dakhala aljanna. To yanzu shin mu ɗauka ya sace kuɗin local government, ya sace kuɗin jiha, ya yi kame kamen abubuwa, kuma ya zo mutuwa ya cika da kalmar shahada, to ya za a yi? Wato ina son in hito muku da yadda abin yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ƙarshen kalima ce la ilaha illallah zai shiga aljanna. Don shi wani hadisi sai annabi ya ce yawman minad dahari, komi daren dadewa tabbas ya shiga aljanna. Ma'ana cikawa ce da la ilaha illallah bai hana a bashi kashi in yana da wani laifi.
Kuna fahimta? Ba wai ana nufin yanzu don ka kwashi kayan mutane kayi kaza ba, a zunubin da kayi da laihuhukan da kayi ba sa hana kuma ka cika da kalimar shahada. In Allah ya kaddare ka da kalmar shahada, ita kalmar shahada garanti ta ka baka tabbas sai ka shiga aljanna, amma kuma bai hana a tsaishe ka amshi kayan mutane. Za ku fahimta haka cikin dogon hadisi da manzo Allah ya bayyana wanda an kawo waso su ranar alkiyama. Annabi ya ce kun san ko wane ne almublis, wanda an kawo yaso so? Sun ka ce wanda bai da kaya, bai da abin, bai da kuɗi, bai da kayan kuɗi. Manzo Allah ya ce a wanda ya zo ranar alkiyama bi salatin wa siyamin wa zakati, ya zo da sallah irin ta manzo Allah, ya zo da azumi irin na manzo Allah, ya zo da zakka, komi lahiya lau. Sai dai ina matsala take? Manzo Allah ya ce wa qad shatama haza wa safaka damma haza wa akala mala haza. Manzo Allah ya ce ya zagi wannan, ya zubar da jinin wannan, ya ci dukiyar wannan. Manzo Allah ya ce sai a ba wannan cikin dukiya, a ba wannan, a ba wannan. In ta kare sai a ɗogole hukansa sai a wurga mai. Manzo Allah ya ce sai a wurga shi cikin wuta. Wannan ha wurga shi cikin wuta ba da wama zai yi can ba, za a yi mai azaba na gwargwadon laifi ne a koma dawowa da shi. Kuna fahimta? Don haka duk wanda ƙarshen kalima ce la ilaha illallah zai shiga aljanna komi daren daɗewa. Kuna fahimta? Ba wai ana nufin duk wanda ka sha ka sha banza ba. Kuna fahimta yadda abin yake? Mi a gaba? Babu ma yaquluhu ba'da taqmidil mayyit, babin abin da mutum zai faɗa bayan ya runce mamaci idanu, shahi mamaci. Kun ga sunnar annabi ta shahi mamaci. Tagamidul mayyit, abin da mutum zai faɗa, mutum na cikawa, to abin da ake so ka shahe shi. To amma mu kalli hadisan da malam ya kawo. Yace an Ummi Salma radiyallahu anha qalat, daga matar manzon Allah Ummu Salma, Allah ya ƙara yadda da Ummu Salma, tace da khala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala Abi Salma, mai gidanmu manzon Allah ya shiga wurin Abu Salma. Wane ne Abu Salma? Shine mijinta ita Ummu Salma. Wa qad shaqqa basaruhu, idanun Abu Salma sun kakkahe, ma'ana yana gab da mutuwa ko an zage rayuwar Abu Salma. Abu Salma idanu ne sun kakkahe. Me ya faru? Fa agmadahu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ruhe mai idanu. To akwai al'ada da ake yi ƙasar Hausa, ya ake shahi mamaci? To ina hadisin sa ruwa? Kuna fahimta? Sai malamai suka ce a'a, shi wannan saruwar ba ta an kai laifi ba ne, amma akwai illatul hukum, akwai illar da za ta sa ka sa ruwa. Me yake sa ka sa ruwa? Saboda idan mamaci ya mutu idanu ne za su kakkahe, to in ya dan daɗe da mutuwa ko ka ruho su haka ba za su ruhe ba, amma dan sa ruwan zai sa su dan yi damshi su ruhe. To kaga su ruwan ba sa cikin abin da an kai umarni a sa, amma lalura ka sa a sa su don idanun su ruhe. To amma yanzu mamaci ya mutu idanu ne yana ruhewa, ba sai an sa ruwa ba, mu kai ka ga ruwa. Ga abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya sai fa aga madahu, sai annabi ya ruhe mai idanu, ma'ana annabi ya shahe shi. Sun maƙala, sai manzo Allah ya ce innar ruha idza qubila tabi'ahu al-basar, rayuwa idan aka karɓe ta gani zai bi ta. Lokacin da aka karɓi rayuwa ganin mutum zai bi ta. Shi ka sa ku ga idanun mutum sun kahe kyam, saboda lokacin hitar rayuwar gani zai bi ta. Wannan fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba da labari na, amma abin da ake ta laysal khabaru kal iyan, kowa sai ya ga wannan. Tun kana jin labari har abu ya faɗo gare ka. In dai baka gane wannan ba, wallahi duk abin da aka ba ɗan adam misali da shi, Allah ya bashi misali da shi. Wato duk misalin da ya kamata manzon Allah ya yi ma, ya yi ma don ka gane. In ma baka gane Qur'ani ba, baka gane hadisi ba, adilla aqaliya sun nuna ma dole za a mutu kuma za a tashi. Wai don haka gane sai Allah ya baka wasu abubuwa. Yanzu in ma manomi kake, yanzu ba gero kaka ɗauka ba, ka zo ka tona ƙasa ka zuba, ana yin ruwan sama sai ya ciro. Kama kamar bisa sai su tanya sai shi zangarniya, sai ya hidda abin da aka buƙata. Wata rana kuma sai a girbe shi ya zama kamar ba a yi ba. Shi na aka baka labari ho kana ruwan mani ka zama sadan jini, ka zama tsoka, an ka izo mala'ika ya busa ma rayuwa, ka kwaɗo duniya, baka iya cin abinci, baka iya cin komi, daga nono sai yan ruwa ana daddaga ma, har ka fara zama yan an aiko bakin garka kai ka hita bakin garka ka dibo, har ka fara dan shekawa da gudu ana nan nan da kai, kada mota ta buge kan mashin ya buge ka a ɗauke ka, har ka zama gunsun gumin kato. Kai na an ka ce hadisi ya tabbata daga manzo Allah, ka ce a saurara ma. Don Allah ka rena Allah ko baka rena Allah ba? Yanzu fa sadda an ka ɗauki cikin ka cikin mahaifa, mahaifiyarka na iya hitsare ka. An yi ɗaukar cikin wasu ba su ko san an ɗauki cikin su ba, don tarihi bai kawo su ba saboda an yi ɓarin su, amma kai Allah ya kiyaye ka. Sadda fa kake cikin mahaifa ko mahaifiyarka bata san ya kaka ciwo ba, ya kaka sha. Don shi an ka sa mutum ibrazatu damawiyya min tariqi surra, wata wani pipe na Allah ya sa ta hanyar cibiya. Don shi kana ganin ɗana hwaɗowa sai kaga wata dogon zare, wannan zaren ta nan Allah yake bashi abinci. In mahaifiya ta ci ya shiga cikin cikinta, sai Allah ya sa a markaɗa ma Ya bi ta hanya in ruwa na ga inda za su bi, in abinci na ga. Duk duniya babu likitan da ya sanya aka ba jinjirin da a cikin ciki abinci. A ce wani matsala ta samu jinjirin da a cikin cikin mace yanzu ya kasa amfana da abin da taka ci, ba wanda ya sanya za a yi a bashi wani abu. Amma tare da haka Allah ya kiyaye ka, ka kwado duniya. Yanzu ana son ka bi Allah. Allah nan ya ce ga abin da ya son a yi, kai ko kana ganin wai kana ganin kaza. A ce hadisi ya inganta, ka ce to amma dai, to amma dai ni. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Don haka dai manzo Allah sai ya ruhe ma Abu Salma idanu. Manzo Allah ya ce innar ruha idza qubila tabi'ahu al-basar. Rayuwa idan aka karɓe ta, gani zai bi ta. Yana hudin haka, fadajjan nasu min ahlihi, wato fadajjan nasu min ahlihi, wato sai mutane sun ka fashe da kuka daga cikin iyali ne. Ma'ana hudin haka da manzon Allah, sai sun ka gano Abu Salma ya bar duniya. Shine sai sun kai raki, sun ka fashe da kuka. Iyalin wa? Iyalin Abu Salma. Faqala, sai manzo Allah ce la tad'u ala anfusikum illa bi khairin. Kakkuwa kanku addu'a sai ta alkhairi. Kakku yadda ku ce wayyo ku Allah, wayyo ku kanku. Kamar sun tambayi manzon Allah, me yasa kace kan mu wa kan mu addu'a sai ta alkhairi? Sai manzon Allah ce fa innal mala'ikata yu'minuna ala ma taqulun. Mala'iku suna cewa amin ga duk abin da kuke faɗa. Yanzu ba an yi mutuwa ba, to kakka ce wayyo kai Allah ka bani ka lalace, shikenan sai mala'iku su ce ka ko bani ka lalace. Kuna fahimta? La tad'u ala anfusikum illa bi khairin. Kakkuwa kanku addu'a sai ta alkhairi. Fa innal mala'ikata yu'minuna ala ma taquluna. Mala'iku suna cewa amin ga duk abin da kuke faɗa. Sun maƙala, sai manzo Allah ya ce Allahumma ghafir li Abi Salma. Ya Allah, kai gafara ga Abu Salma. Ashe ahli sunna wal jama'a, rayuwar mutum na daukewa ya ka fara ta'aziyya. In ka ji ka zo ta'aziyya an ce ba a dawo ba, yan gargajiya na ba a dawo ba da ina, ba haka ake yi ba. Tsaci kai kai zauna, kai wacce in zauna saka mai hannuna. Kuna fahimta? Da zuwa rayuwar mutum na ajewa aka ta'aziyya. In Allah ya sa ka tsaya an yi sallah da kai, ka san kana da kiraɗi. In an raki gawa da kai, kana da wani kiraɗi. Manzon Allah ya fassara cikin hadisi, ko wani kiraɗi guda kutancin dutsen Uhudu. Saboda haka manzon Allah ya ce Allahumma ghfir li Abi Salma, Allahumma ghfir li Abi Salma, ya Allah kai gafara ga Abu Salma. Ai ka san an kare. Manzon Allah ya faɗa ma Allah haka, warfa darajatuhu fil mahdiyyin, ya Allah ka ɗaukaka daraja ta cikin shiryayi, in ji manzon Allah. Wa khluf fi aqibihi fil ghabirin, kamar mai a cikin zuri'a ta ga abin da yayi saura. Wa ghafir lana wa lahu ya rabbal alamin, kai gafara gare mu da shi ya ubangijin talikai. Wa fasaha lahu fi qabrihi, ya Allah ka yalwanta gare shi a cikin kabari ne. Wa nawwir lahu fihi, ya Allah ka yalwanta mai, ma'ana ka haskaka mai kabari, ka haskaka mai a cikin kabarinsa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka aka son duk mamacin da ya mutu. Ka zo asibiti didin marasa lahiya, ka ga wani nan ya mutu, tun da nan fara mai addu'a, roƙan mai gafara, dan nan ƙofa ta buɗe ta roƙan mai gafara. Wannan hadisi Imam Muslim ya ruwaito hadisin. Babu ma yaqulu indal mayyit wa ma yaquluhu man mata lahu mayyit. Babin abin da ake faɗa a wurin mamaci, wa ma yaquluhu man mata lahu mayyit, da abin da wanda an kawa mutuwa zai faɗi. Abinda za a faɗi wurin mamaci da abin da kai da an kawa mutuwa, akwai abin da ake son ka faɗa. Minana an Ummi Salma radiyallahu anha qalat, matar manzon Allah Ummu Salma, Allah ya ƙara yadda da ita. Ummu Salma ta ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce idza hadartumul marida, idan kun ka halarci marar lahiya, awul mayyit, ko wanda yake mamaci, ma'ana wanda yayi kusan mutuwa, fa qulu khairan, ku faɗi alkhairi wurin nan. Me yasa? Fa innal mala'ikata yu'minuna ala ma taqulun, mala'iku suna cewa amin ga duk abin da kun ka faɗa. Marar lahiya na yayi nisa, kila an samu oxygen, ka zo dibi ne, to duk maganar da zaka faɗi ta zama alkhairi ta, don mala'iku suna cewa amin a wannan lokaci. Qalat, tace falamma mata Abu Salma, Ummu Salma tace yayin da mijina Abu Salma ya mutu, me faru? Ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai na tashi na zo wurin manzon Allah. Wa qultu ya Rasulullah, nace ya manzon Allah, inna Aba Salma qad mata, mijina Abu Salma ya mutu. Nan ana son a nuna ma kaga asalin zuwan manzon Allah wurin Ummu Salma lokacin da ya shahi Abu Salma. Ashe Ummu Salma ita ta fara zuwa wurin manzon Allah, saboda ta ga idanun Abu Salma sun kakkahe, sai ta ce manzon Allah cewa lalle Abu Salma ya mutu. To wannan abin da ta faɗa manzon Allah shi na yanzu malam ya kawo ya haɗa ma hadisan. Kakka ga hadisin wani wuri ka ce to can an ce manzon Allah ya zo wurin Abu Salma ya shahe shi, na an ce ga Ummu Salma ta zo wurin manzon Allah ta ce mai inna Aba Salma qad mata. To shi na da ta faɗa manzon Allah haka, ƙala, sai manzon Allah ya ce ƙuli, to ki faɗi cewa Allahumma ghafirli wa lahu, ya Allah kai gafara gare ni, kai gafara gare shi. Kuna fahimta? Waqif minhu, eh, waqibni minhu Uqba hasana, ka maye min daggare shi uqba hasana, mayewa kyaukyawa. Ma'ana mijin kina ya mutu, to manzo Allah yana cewa ya Allah, ki ce Allah shi miki gafara, shi ma Allah shi mai gafara, Allah ya maye miki daggare shi mayewa wadda take kyaukyawa, ma'ana a maye miki da iri ne ko wanda ya hishi. Fa qultu, wannan abin da manzo Allah ya ce in faɗi sai ni faɗe shi, don su da manzo Allah ya ce a faɗi abu shikenan za su faɗi. Ummu Salma ta ce sai na faɗi abin, fa aqabani Allahu man huwa khairul li minhu, sai Allah ko ya maye min da wanda ya hishi. Wane na? Ita da kanta ta ce Muhammadan, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ma'ana da ta faɗi abin da manzon Allah ya bata umarni, sai Allah ya maye mata da ko wanda ya hi Abu Salma. Ina da gami ka ce wai takobin ga yana da kai har ma ya hi sanda kai, ai suka takobi kai. Ma'ana ana comparing din wani da manzon Allah. Don haka tana faɗan haka sai Allah ya maye mata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Muslim ya rawaito hadisin hakaza, kamar haka da mun ka faɗa: idza hadartumul marida, idan kuka halarci marar lahiya, awul mayyit, koko wanda yake cikin wato lokacin mutuwa, ala shak. Arwai Imam Muslim wato ya ce idza hadartumul marida awul mayyita, idan kuka halarci marar lahiya ko mamaci, bisa ga kokonto na marwaci. Amma Abu Dawuda wa ghairuhu, da wani ne, sun ruwaito cewa idza hadartumul mayyita bila shak, ba tare da kokonto ba, in kun ka halarci mutum yana cikin hali na mutuwa ko bayan ya mutu, to ku faɗi wannan. Wa anha qalat sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, har yanzu dai daga Ummu Salma, Allah ya ƙara yadda da ita. Ummu Salma tace na ji manzon Allah yana cewa, na ji manzon Allah ya kulu, annabi yana cewa ma min abdin tusibuhu musibatun, ba wani bawa da wata musiba za ta same shi. Kun ga musibatun sai ta zo na kira, an nikira fi siyaqin nabi tufidul umum. Wato ta musiba ko wace iri ta same, wayarka ta faɗi, matarka ta rasu, wani abu ya same ka, hasara ta dukiya, ma min abdin tusibuhu musibatun, ba wani bawa da wata musiba za ta sama, fa yaqulu, ya buɗe baki ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har ya buɗe baki ya ce mu ga Allah muke, ga Allah za mu koma. Allahumma ajirni fi musibati, Allahumma ya Allah ajirni fi musibati, ka bani lada a cikin musibata, wa akhlif li khairan minha, kamar min mafi alkhairi da gare ta. Ba wanda zai faɗi haka illa ajjarahu Allah ta'ala fi musibati, sai face Allah ya bashi lada a cikin wannan musibar, wa akhlafa lahu khairan minha, sai Allah ya mai mafi alkhairi ga wannan abin da ya same shi. Duk musibar da ta same ka, kai yi wannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah zai maye ma. Don shi ma za ka ga Allah da kai ne ya faɗi wannan: allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahama wa ulaika humul muhtadun. Masu cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un lokacin musiba, Allah ya ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahama, suna da salatoci da wurin Ubangiji, wa rahama, da wata irin rahama. Menene salatin Allah ga bayi? Shine sana'uhu alaihim fil mala'il a'la, Allah ya yabi mutumin da ya faɗi haka a cikin mala'iku. Ula'ika alaihim salawatu min rabbihim wa rahama, da wata irin rahama, wa ula'ika humul muhtaduna. Allah ya ce irin masu cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una lokacin musiba su ne shiryayi. Ya Allah ka sa muna cikin shiryayi. Qala, tace falamma tuwaffiya Abu Salma, yayin da Allah ya karɓi rayuwar Abu Salma, ma'ana yayin da Abu Salma ya cika, qultu kama amarani Rasulullah, sai na kwaɗe kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce ni. Fa akhlafa Allahu li khairan minhu Rasulallah, sai Allah ya maye min mafi alkhairi daga Abu Salma. Shine wa? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam Muslim ya rawaito hadisin. Wa an Abi Musa radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, sahabin manzon Allah Abu Musa al-Ash'ari, ɗaya daga cikin qurra'u na zamanin manzon Allah, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza mata waladul abdi, idan dan bawa ya mutu, ɗanka Allah ya karɓi rayuwa ta kai bawa Allah, qala Allah ta'ala lil mala'ikati, sai Allah ya ce ma mala'iku ne, Allah shi wa mala'iku tambaya. Ma'ana wannan don ya kafa mala'ikun shaida, amma Allah ya riga ya san duk abin da ya faru. Shine qala Allah ta'ala lil mala'ikati, sai Allah ya ce wa mala'iku ne qabaltum waladu abdi, kun karɓo rayuwar ɗan na? Fa yaquluna na'am, sai su ce Allah mun karɓo rayuwa ta kan gata mun karɓo. Fa yaqulu, sai Allah ya ce qabaltum samarata hadihi, kun karɓi itacen zuciya tai. Asalin as-samara wato amfanin gona kamar itace. To duk wani abu wanda yake da fa'ida da ɗanɗano ana yi mai, ana isti'ara wannan kalma a yi amfani da ita don a nuna fa'ida ta. Ɗa ba yana da amfani gare ka ba, sannan yana ga zuciyarka. To sai Allah ce qabaltum samarata fu'adihi, kun karɓi ɗanɗano na zuciya ta. Ma'ana yanzu da ɗanayyan mutu, abu na farko da ya fara yi, mi ya fara yi? Ma'ana mi zuciya ta ta ɗarsa mai? Shin ya dogara, ya nemi lada, ko a'a ya ga laihin Allah, ko yayi kaza?
Fa yaquluna, sai mala'iku su ce na'am, eh, mun karɓo ya Allah, lalle mun karɓo ƴaƴan itacen zuciya ta. Fa yaqul, sai Allah ya ce ma za qala abdi, to mi bawa na ya ce wannan musibar da na jarabe shi ta mutuwar ɗa, mi bawa na ya ce? Sai su ce hamidaka, ya gode maka, wastarja'a, yayi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fa yaqulu Allah ta'ala, sai Allah maɗaukaki ya ce Ibnu li abdi baitan. Wannan dumma da take ga nunun ba ta asali bace, kuna fahimta? Kamar kun ga jalasa ya jalisu, fi'lu amrin sai ya zama ijlis. Amma kun ga shakara yashkuru sai a ce mi? Ushkur. To na abin da zaka ce Ibnu li abdi baitan fil janna, sai Allah ya ce ku gina ma bawa na wato gida cikin aljanna. Saboda mutuwar ɗanka ka yi istirja'i, ka mai da al'amarin ga Allah, Allah ya basuwa ya amsa, ka nemi lada, sai Allah ya ce ku gina ma bawa na gida cikin aljanna saboda wannan abin da yi. Wasammuhu baital hamdi, ku ambaci wannan gidan ɗakin godiya. Cikin aljanna fa akwai wani ɗaki da ake kira ɗakin godiya, an yi tattali ne ga duk wanda Allah ya amshi ɗanai ya bar ma Allah al'amarin. Baka yi ta murje murje ba. Ka san akwai wanda ka ta murje murje shi ta shure shure, sai a bayan kwanaki ya ce ai na yi ba hankuri kai ba, wahala ta saka bari. Kun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce innamas sabru inda sadamatul ula, hankuri wanda aka ba da lada lokacin faruwar musiba. Kun san annabi ya wuce wata mata wurin kabari tana kuka, sai manzon Allah ya hane ta, ya ce ki yi hankuri. Ta ce ilaika anni fa innaka lan tusib bi musibati. Kai kai ba nuri musibar da ta same ni abba ta same ka ba. Marwayacin hadisi ya ce walam ta'rifu, bata san ko wane ne ba. Kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai da wata fasinal shiga wadda da an gane a gano wane na, ma'ana yana sadewa da sahabbai. Don shiga shi ya cimma wata inda kabari tana ta kuka, yayi mata wa'azi, ta ce ya rabu da ita, bai ba abin da ya same ta ba. Bayan annabi ya wuce an ka ce wannan ho da kice ma haka manzon Allah na, sai ta tasan ma ƙofar gidan manzon Allah. Marwayacin hadisi ya ce falam tajid indahu bawabin, babu yan dakon garka garkan manzon Allah. Ta zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce ban gane ka ba ya manzon Allah, ashe kaza ashe kaza. Sai manzon Allah ce innamas sabru inda sarmatil ula, hankuri wanda Allah ka ba da lada lokacin faruwar al'amari, ma'ana sadda abin ya faru to Allah yana son ya ga zuciyarka ta miƙa wuya zuwa gare shi. Amma abu ya faru kai ta murji murje, kai ta shuru shuru, kai ta koke koke, kai ta kai ƙara Allah, kai ta abin nan mini to mi kai ma Allah? Allah ya bai amsa kowace rayuwa sai Allah ya karɓi rayuwarta. Kuma dama ya faɗa ma, to kuma ya karɓa, kai ta tambaya wa za ka tambaya? Don haka abin da aka so ka bar ma Allah, Allah yana iya jaraba ka da komi. In Allah na so sai ya jaraba ka ya kashe ma uwa, ya ga miza kai. In ya ga dama ya kashe ma uba, ya ga miza kai. In ya ga dama ya kashe ma mata ko ya kashe ma ɗa. In ya ga dama duk wani abu wanda kaka ganin yanzu shi abin nan gare ka, sai Allah ya ɗauke shi don ya jaraba ka. Don shi Allah ka tawaɗin sai ya jaraba mu da abubuwa. To ka yi ƙoƙari duk jarabawa da ta tauka san Allah na ba mai iya kawo ma wani abu sai Allah. Don haka abin nan na tahowa sai ka bar ma Allah al'amari, sai ka ga yaya Allah zai yi ma. Me a gaba? Abi Hurairah Allah ya ƙara yadda da shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Abu Hurairah ya ce manzo Allah ya ce yaqulu Allah ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka yana faɗa, ma'ana hadisul qudusi, Allah na ka faɗa, manzo Allah yana hikaito mana abin da Allah ya faɗi. Mali abdi mu'minin indi jaza'un idza qabaltu safiyahu min ahli dunya. Wato mali abdi indi jaza'un, mali abdi mu'minin indi jaza'un, bawa na mu'mini bai da wani sakamako a wuri na idza qabaltu safiyahu min ahli dunya, in ni karɓi masoyi nai a cikin mutanen duniya, wanda yake ƙauna yana so nai yana ƙauna tai, Allah ya ce to in ni karɓe shi bai da wani sakamako gare ni. Sun mahtasabahu, sannan yana da wannan abin, illa aljanna, sai aljanna. Mi wannan hadisi ka nuna wa? Allah yana faɗa manzon Allah bawa na mumini bai da wani sakamako gare ni in ni karɓi masoyi ne duniya ya nemi lada da wannan abin sai aljanna. Allah ya karɓi ɗanka ka nemi lada da wannan abin ka yi hankuri, to baka da wani sakamako sai aljanna. Allah ya karɓi mahaifiyarka ka nemi lada da mutuwan mahaifiyarka, baka da wani sakamako sai aljanna. Wani wankana wani ƙanin kana, Allah ya karɓi rayuwa te ka nemi lada da wannan abin, baka da wani sakamako sai aljanna. In jiwa in ji Allah. Rawahul Buhari. Wa an Usama bin Zaid radiyallahu anhu qala, sahabin manzo Allah Usama bin Zaid, masoyin manzo Allah, dan masoyin manzo Allah, ya ce arsala ihda banatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ilaihi tad'u. Ɗaya daga cikin ƴaƴan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta aika wurin manzo Allah tana kira ne. Don Allah ka kalli rayuwar manzo Allah da mu'amala ce. Yanzu in kai na an ka ce baba diyarka da ka aure wuri kaza ta ce tana kiran ka, ya ce yaushe yariya ta lalace ni ta ka kira? To ba ahli sunna kake ba. Ta aiko tana kiran ka, to kakka tsaya komai, yi koyi da manzon Allah. Kuna fahimta? To amma yanzu ita diyar manzon Allah da ta aiko kira ne, Inda ta ce tana kiran manzo Allah, manzo Allah isa ɗaya zai yi. To amma ta ce tana kiran manzo Allah, sai ta ce kuma a faɗa ma manzo Allah kaza da kaza da kaza, ya sani kafin ya taho. Don haka arsalat ihda banatin nabi sallallahu alaihi wasallam ilaihi tad'uhu. Ɗaya daga cikin ɗiyan manzon Allah mata ta aika wurin manzon Allah tana kira ne, wa tukhbiruhu anna sabiyan laha aw ibnan fil mauti. Wato shakkul rawin, shakka ta marwayacin, tana ba da labarin ɗanta ko yaronta yana cikin magagin mutuwa, a faɗa manzon Allah ya taho, ɗanta ko yaronta. Amma wata ruwaya sai ta nuna ɗan ɗan na gare ta, ɗan matashi haka jinjiri, to yana cikin magagin mutuwa. Har wata ruwaya take nuna wa nafsuhu taqa'aqau, yayi nisa, rayuwa ta kai ta komo. Sai ta tadda manzo musamman, ta ce ta haka faɗa ma manzon Allah ina kira ne, ga wani nan yayi nisa. Kuna fahimta? To ku kalli yadda manzon Allah ka sa tauhidi hatta ga ƴaƴa ne. To da haka ta faru, rasul sai manzon Allah ya faɗa ma ɗan aikin da ta aiko, ya ce irje ilaiha, ko ma ka faɗa mata, fa akhbir haka, ba ta labarin anna lillahi ta'ala ma ahaza wa lahu ma a'ada. Anna lillahi ta'ala ma ahaza, abin da Allah ya amsa nashi na, wa lahu ma a'ada, kuma abin da ya basuwa nashi na. Ma'ana ka faɗa mata ko na zo ban iya komi, ko na zo ban cewa Allah ya tasai, saboda bai tasai, lokaci ya riga yi. Anna lillahi ta'ala ma ahaza wa lahu ma a'ada. Kuna fahimta? Abinda Allah ya amsa nashi na, sannan abin da ya basuwa. Ba Allah ya baki da baki da da ba, to kaya ne na ajiya ya ba, to an baka ajiya, yanzu an ce ka kawo ajiyar nan, shikenan sai mi? To shi na manzo Allah ya ce a mata anna shine fa akhbirha, ba ta labarin anna lillahi ta'ala ma akhadha wa lahu ma da, abin da Allah ya amsa nashi na, abin da ya ba suwa nashi na, wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamman. Komi a wurin Allah yana da wani ajali da Allah ya samu, komi yana da lokaci. To lokaci ya riga yayi. Fa murha fal tasbir, ta ka umurce ta ta yi hankuri, wal tahtasib, ta nemi lada. Faɗa mata ta yi hankuri, ta nemi lada da mutuwar ɗanta. Tare da haka annabi ya tura mata ɗin, amma tare da haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya tahi. Bayan ya tura mata, an zo an faɗa mata saƙon, annabi ya zo don ya ƙara kwantar mata da hankali. Nan ana nuna ma cewa annabi yana mai da al'amari a wurin Allah. Kuna fahimta? Duk abin da ya taso annabi yana mai da mi? Yana mai da al'amari a wurin Allah. Ya ku al'umma, duk waɗannan hadisan za mu zo mu karanta gaba, za ku ga Ibrahim ɗan ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi nisa, yana cikin magagin mutuwa. Manzon Allah ya zo ya duba yaron, kawai sahabban da ake waye da manzon Allah sai sun kaga manzon Allah na hawaye. Manzon Allah yana hawaye. Kuna fahimta? Har wani sahabi ya tibi manzon Allah ya ce wa anta ya Rasulullah? Ya ce har da kai manzon Allah, hawaye don an yi mutuwa? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innama yarhamullahu min ibadihi ruhama. Allah yana jin kai a cikin bayi ne masu jin kai. Ai wannan tausayi na, har manzo Allah ya ce wannan wata rahama ta Allah yake sawa ga zukatan bayi ne waɗanda ya so. To wannan me ya kamata a nuna muku? Ashe me an ka hana shine abin da ake kira anniyaha, hargowa, ya mu Allah ya mu. To wannan kashi Allah zai baka. Amma hawaye wannan kan tausayi ka sa a yi hawaye, ko wani abu ka gani wanda yake na tausayi na, ko rashin lafiya ko wani azdan tausayi yasa kai yi hawaye, wannan yana da asali a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ku al'ummar musulmi, tunda an nuna min lokaci yayi, sai mu tsaya nan, sai wani sati sai mu dora. Amma a takaicin takaicewa, kun san da yawa in mun ka kare karatu muna dan ishara. In an yi abin ƙwarai mu ce Allah ya saka da alkhairi, an yi abin da ya dace Allah ya ƙarfafa shugabanni. In an yi tsiyar mu jawo hankalinsu. To wannan satin kan an yi abin ƙwarai. Me abin ƙwarai da an kai? Kun san Murtala Bello ya yi ta magana akan ma'aikata da sun kai ritaya jihar Sokoto suna cikin wani hali. Mai girma gwamna tun can baya ya ce an yi kwamiti, an yi kaza, duk da haka dai Murtala Bello ya matsa. Yana ta magana, yan shan miya na ta hudan a hita batu. To Allah ya kaddare yau mai girma gwamna ya conference da yan jarida, kila duk kun gani. Kwamiti ya ƙare aiki ne kuma an ba da dama cewa a je a biya waɗannan bayan Allah. To muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi, ya yi abin da ya dace saboda waɗannan bayan Allah. Abin da zai baku mamaki, ba za ka san abin tausayi ba sai ka kalli abin da kwamitin sun haƙawo. Kwamitin sun ka ce sun tantance mutum 4,000 da ƙari, mutum 4,000 da ƙari shi abin da sun ka tantance. To amma abin mamaki sun ka ce masu rayuwa mutum 3,100. Ma'ana cikinsu kusan mutum 1,000 sun mutu. In ka binciki mahi yawan su hawan jini na da bala'i, ka yi aiki ka shekara 35 kana aiki, ka yi ritaya, ɗan hakkinka An ƙi baka, baka da abin da zaka ɗauki nauyin karatun iyalanka, rashin lahiya, baka da abin da zaka ɗauki nauyi, dole tension shi ma yawa, dole bakin ciki. Muna roƙon Allah, yadda mai girma gwamna ya hishe su cikin wannan bakin ciki, Allah ya sai cikin bakin ciki. Wanda ya yi musu gata, Allah shi mai gata. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi ta faɗin haka, Allah yana jin kan duk wanda yake jin kai. To irin waɗannan abubuwa muke son gwamnatin Sokoto ta ci gaba da yi. Kuma wallahi in kun ka kama haka, kun gama da Murtala Bello, kun ruhe mai baki. To amma kuma wannan shi ayyabo da addu'a. To amma kuma akwai ciyat. Me a ciyat? Shine gwamnatin jihar Sokoto ta sawo masallatai gaba. Akwai matsala ko ba matsala? Wallahi wannan haɗari na mai girma. Rungumar tarastoma ana ruwan sama ya fi sauƙi da wannan bala'i da gwamnatin jihar Sokoto ta sawo gaba. Ta bi masallatayya tana rushewa. Tsakaninku da Allah, akwai alaka tsakanin adawar ɗan siyasa wani da masallaci? Masallaci ɗakin wana? To ko da ɗan siyasa ya gina masallaci, yanzu ba an gina masallaci an kare ba, ya hita da hannun wanda ya gina shi, yanzu ya zanna al'umma. To a hankali a hankali ku duba ku ga masallatayyan da annan gwamnati tana rushewa, ko babu kunya, babu tsoron Allah, iyaka a tura gireza ta yi tasawa tana roshe masallaci. Wallahi wannan bala'i na. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku dibi hadisin Aisha, Annabi ka ba da labari ya ce ya gazu jaishul Ka'aba fa iza kanu bi bayda'an min al-ardi yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim. Manzo Allah ce wata tawaga ta tahi za ta roshe ɗakin Kaaba, fa iza kanu bi bayda'an min al-ardi, yayin da sun ka kai farfajiyar ƙasa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, sai an ka kisfe su da na farkon da na ƙarshen, duk an ka ɗauke su an ka jicce. Aisha sai ta tambayi manzo Allah, ta ce ya Rasulullah, kaifa yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, yaya ake kisfe na farkon su da na ƙarshe, wa fihim aswaquhum wa man laysa minhum, akwai yan kasuwa, akwai waɗanda ba su ciki, ba su san ma ya an kai ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim thumma yub'asuna ala niyyatihim, za a kisfe na farko da na ƙarshe sannan a tayar da su da niyyarsu. Wallahi ko faɗa ka kai da mutum, in ka ga ya fara rusan masallaci, ko ma gehe, faɗan ya ƙare. Wallahi duk wanda ka taɓa masallaci, Allah na kare shi. Yanzu kuna gani mai girma gwamna ya biya roshe na farko, ya roshe na biyu. Yanzu ina saka yawa na duk kun san wuraren da an ka roshe su, masallatayya na waɗanda ana tuhajjud, babu alaka. In ma wani abu na ya saba ma game da siyasa, ko wane na kamo shi, mace shi, ba aikin gwamnati yayi ba, mace shi ka kwato abin da ya sata in yayi sata. In bai sata ba, baka da abin da za ka yi mai. Amma ka ɗora bi masallatayya masallatayya, kuma yan naira ta hi Allah su yi ta cewa mai girma gwamna ba mu ɗauka dai birnin Sokoto, birnin Shehu Usman. Wallahi ko hilin gwamnati an ka gina masallaci, in an san kunya ya kamata a wa addinin musulunci kara. A ce daular Usmaniyya, birnin duk Afirka babu jihar da ta yi hice game da addinin musulunci kamar birnin Sokoto. Wa ce gwamnati ta taho da ta saba da kai, wai in ka gina masallaci sai ta zo ta roshe. Ku zo ku ga irin yadda walakanci ma da aka wa addinin Allah, kuma duk an yi shi saboda ni, saboda wai gwamna na dan taimakawa masa. To me ya amfanin don kawo masallatai ya hanti kai musu filista kuma ka roshe ma Allah wasu mi kai? Wallahi wannan hadari na, ka ji tsoron Allah. Yan shammiya da annan suna maganganu da yaranka da annan Facebook suna rubuce rubuce suna zage zage, ranar alkiyama kai Allah zai ta suwaye ma hisabi ya tambaye ka miya abin da kai. Kuma ina yi muku rantsuwa da Allah, in dai gwamnatin Sokoto bata gyara wannan ba, wallahi tana kusa Allah ya kare ta. Ya Allah, abin da muka roƙonka Allah, duk wanda ya koma tunkuɗe ma masallaci, Allah ka tunkuɗe shi. Ya Allah, ko koma taɓa masallaci birnin Sokoto ɗakin ka, ya Allah ka gwadi wa'azi, Allah ka yi wa'azi da shi. Allah ko roshe masallaci, Allah ka roshe shi. Allah bukatoci ne ko waɗanne iri ka biya musu. Wani irin rashin mutunci na, wallahi rashin kunya na, rashin sanin ciwon kaina. Kai komi an kai dai, in dai an ce wanga ɗakin Allah na, sai ka bar ma Allah ɗaki ne. Abubuwa in kuma da gaske aka yi, wai kuɗi aka so a kwato, ba mu faɗi kuɗin emergency education ba, an kwato su, to dan mi ba a kwato su ba? Eh, a kasawa Allah kara. Inda gaske aka yi roshe-roshen da aka yi, akwai wani babban mutum birnin Sokoto, hanya ya gine ya game da gida ne, amma saboda shi na da matsayi ga mai girma gwamna, an yi mai kara an bar mai wannan, amma Allah ba a yi mai kara a bar mai masallaci. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.